ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na ci gaban tafsirinmu, a wanda ya daidai da ranar Litinin, daidai da 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 26 ga wata na 4, shekara ta 2021 miladiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban karatunmu a wannan sura mai tarin albarka wacce mun kwana a kai, Suratul Fussilat. Mun kwana a jiya akan aya na 45 ne. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya mai namba na 46, faɗin Allah ta'ala: man amila salihan falinafsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Na'am.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Na'am.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
يقول تعالى: من عمل صالحا فلنفسه. Allah maɗaukakin sarki yana ce muna man amila salihan, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, kowaye kenan. Akwai wata aya da ta ce min zakarin aw unsa, ko namiji ko mace, duk wanda ya aiki na gari fali nafsihi, yayi dan kansa ne. Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki yayi domin kansa. Wa man asa'a fa alaiha, wanda kuma ya munanta aiki, yayi mummunan aiki, shi ma fali nafsi kenan, fa alaiha, zunubin wannan aikin da yayi mummuna a kansa ne yake. Abun nunawa a nan shine, tunda manzo Allah, tunda Allah ta'ala ya ce man, ba ce da kowa ba. Ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: aradtu alayya a amalu ummati An nuna min kyawawan ayyuka na al'umma ta alhasanat lokacin da aka yi mi'raji da shi zuwa sama. Allah ta'ala ya nuna masa dukkan kyawawan ayyukan al'ummarsa. Sai ya ce daga ciki har ya ga ƙaya ko dutse da mutum yake ɗaukiya, hatta al'aza, har wani abun cutarwa da ɗan adam zai kawar da shi daga kan hanya, yana daga cikin kyakkyawan ayyuka. Aka nuna masa in mutum ya yi shi, Allah ta'ala zai ba shi lada. Kana tafiya kaga dutse ko kaya ko kusa a kan hanya zai iya cutar da wani, ka ɗauke ka wurgar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka nuna masa cikin ayyukan al'ummarsa har da wannan abu. Cikin ƙaramin aiki wanda al'ummar musulma in ta yi za a ba ta lada akwai wannan. Daga ciki kuma misali akwai yin sallama. Yin sallama, ka haɗu da uwanka musulmi kai mai sallama, kana ɗaukar shi ba wani abu ba, ƙaramin aiki ne, baya da wahala, amma in kai sai an baka lada. Da ka ce assalamu alaikum za a baka lada 10, rahmatullah lada 20, wa barakatuhu sun zama lada 30. Mun gane? Kenan mafi karanci kenan. Ina ga wanda ya sayi abu ya ba da, ina ga wanda ya kaza, ina ga wanda ya kaza. Don kenan ayyuka akwai mafi ƙaramin abu wanda ya gan shi zaka samu lada a kai. Na gaba sai ya ce kuma duk wanda ya aikata mummunan aiki, zunubi alaiha yana kansa. Sai manzo ya ce daga cikin abin da aka nuna mu mafi karanci a cikin zunubai na al'ummata akwai albusaq, tofi na yawu da mutum zai yi a cikin masallaci. Yin ƙazanta a masallaci yana daga cikin zunubi. Ana ba mutum zunubi in mutum ya yi ƙazanta a masallaci. Saboda lokacin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rufi ne na dabino, ganyen dabino, ƙasa kuma yashi ne. Da haka in an yi ruwa yakan iya shigo. Sannan kuma yashi ne, in mutum ya zo yakan zubar da yawu a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zubar da yawu a masallaci bai da kankara na zunubi, ko ya ce astaghfirullah Allah ba zai yafe masa ba, sai ya haƙa rami a cikin yashi ya yi ƙasa da shi ya rufe, shine kafarar zunubinsa. Kenan idan mutum ya yi yanzu ƙazanta a cikin masallaci ko yadda wani abu, ba za a kankare masa zunubin wannan abu sai ya ɗauke wannan ƙazanta ya wurgar da shi. Kun gane? Kenan tsaftace masallaci yana daga cikin abin da ake samun lada a wurin Allah. Shi yasa mun karanta hadisi kala biyu a cikin Riyadus Salihin. Akwai na wata tsohuwa, akwai na wani matashi. Duka ruwaya ne kuma sun inganta. Wata tsohuwa ce aikinta shine ta zo masallaci ta ummu al'adha min al-masjid, tana tsince kazanta a cikin masallaci, ta shashare, ta gyara. Ana fita masallaci za ta zo, kuna gama sallah azhar za ta shigo masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta tsince, ta share, ta gyara, ta tsaftace shi, zai tafiya shi. Kullum haka take. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da ita, ya san tana yi, kuma Allah ta'ala ya san wa tana yi. Dama abinda Allah ta'ala ya ce wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki nagari, Allah ya gani, manzonsa ya gani, ƴan uwanku mummunai ma su ga kuna aiki nagari. An gani? Son haka lokacin sai Allah ya mata rasuwa, rasuwar sai ya zama cikin dare, ana gama kintsa ta bayan sallar isha'i. Da haka suna jin nauyin su tado manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka je aka mata jana'iza aka binne ta. Kwana biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa kada bai ganta ba. Sai ya ce, ah, ina matan nan da take sharar masallaci? Kun gane? Sai suka ce ai mun riga mun binne ta. Ka annahum saggaru amraha, kamar ka ce aikin da take yi ba su ɗauke shi wani abu ba. Sai manzo sallallahu ya ce ta rasu shine ba ku gaya mun ba, ku je ku dulluni ala qabriha, ku je ku nuna min kabarinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba, aka bi shi aka ce ga kabarinta. Ya zo ya tsaya ya ƙara maimaita mata wata sallar. Kun gane? Ya ce Allah ta'ala wannan mata duka ya gafarta mata zunubanta, ya aljanna ce. Mutanen da suke gewaye da ita sanadiyar sallar da na yi da addu'ar da na yi, Allah ya khaffafa musu azaba. Aikin ta menene? Share masallaci. Kaga shi yasa musulma ya ce an nuna masa cikin zunubi akwai yin kazanta a masallaci. Kenan in baka tsaftace masallaci bai kamata kawa ba, kamata ka kazanta. Kana yi za a sa maka zunubi. Ko ka ce astaghfirullah ba za a yafe, sai ka wanke kazanta.
Ya ce duk wanda ya kazanta a masallaci babu gafara zunubin shi, sai ya kwashe kazantan, ya goge, ya gyara, to sai a ce an yafe. Kusan dalili, masallaci ya fi gidanka, ya fi gidana, ya fi ko'ina, ya fi ofis ɗinka. Masallaci ya fi ko'ina daraja. Ya kamata mutane in an je gidajensu aka gan shi manyan faluka da kyau an gyara, masallatansu ya kamata su fi gidajensu. Kun gane? Domin Manzon ya ce, "Ahabbul biladu ilallahi masajiduha, wa abgadul biladu ilallahi aswaquha." Duk duniya babu gidajen da Allah ya fi so, wanda ya fi ƙauna, wanda ya fi daraja irin masallaci. Duk wani gida da kake gani Allah na hange, bai ganin wani gida da kima daraja irin yadda yake ganin wa masallaci. Ya ce mafi kyaman gida wurin da Allah baya so shine kasuwa. Duk wani gini a wurin daraja a duniya ya fi kasuwa daraja a wurin Allah. Kun gane? Saboda ai a cikin kasuwa kowa zai kasa nashi ne. An gane? Shi ko masallaci shi ne wanda ya fi kowa, saboda shi ba abin da ake masallaci da ambatan Allah ne. Shi ma wani matashi ya kasance aikinsa gyara masallaci, matashi ne. Ya tsaftace masallaci, ya goge, ya mofin, ya gyara. Ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya bashi aljanna, ya haskaka masa kabarinsa dalilin haka. Kaga hadisai guda biyu akan inganta tsaftace masallaci. In baka da lokaci kana zuwa ofis, baka iya tsaftace masallaci da kanka, ka zagayo ka ga wani matashi da ke zama area masallaci, yi mai albashi, ba wanda ya sani a masallaci. Ce kullum ina son ka dinga zuwa kana gyara masallaci, kana tsaftace shi, kana yi masa kaza, duk wata zan dinga baka kaza, kar ka gaya ma kowa. Tamkar kai ne kake yi, ladar kai ka siya. Kun gane? Ka ce zan baka 10,000. Tun ladar da zai yi, aikin da zai yi, wannan 10,000 duk aikin da yake na lada shi an gama biyan shi, kai yana gurin ka ne. Sai ce, "A Alhaji, yanzu ba 10,000 za ka dinga bani ba, ka dinga bani 7,000. Ni ma na sa 3,000, kai an baka lada, ni ma za a bani." Muna ganewa? Kowa sai wa, kowa sai samu. Don haka, man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki yayi dan kansa. Wallahi, in kaga ka ba mutane abu, kar ka ce wai kana yi dan kanka kake. In ka yi sallah dan kanka, azumi dan kanka. Wanda ya aikata mummunan aiki, zunubin aikin yana dawowa a kansa ne. Allah ka tsare mu. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, kuma Ubangijinka Allah ta'ala bai zama mai zaluntar bayinsa ba. Ta kamanya, ta kamanya aka ce Allah bai zama mai zaluntar bayinsa ba? Kamar ka zo ka yi aikin lada, ka cancanci a baka lada, a saka aljanna, sai Allah ya ki saka, ya saka wuta. Allah baya yi ba. Kun gane? Ba za ka zo ka yi aiki ya cancanci a baka lada 100, sai Allah ya baka 50 ba, ba a yi. Don haka Allah baya zaluntar bayinsa. Abin da ka yi shi za ka gani. Gwargwadon aikinka, gwargwadon sakamakonka. Mafhum? Bal ma Allah yana kyautatawa. In ka yi ɗaya sai a baka 10. Allah ya ce ma daga 10 ma yana ƙara, wani sai ya ce wannan kyakkyawan niyyarsa ma ta yawa, a ƙara masa, a linka su 700. Wani sai a ce kai, wannan bayan ya tsarkake niyya ya yi kaza kuma ya kankanta kai, yana ta cewa to Allah ga dan abin da ne Allah karɓa mu, sai a ce wannan ku linka masa iya linkin ba linkin ba za a iya lissafawa. Ad'afan kasira. Kaga kenan wurin aikin lada hawa hawa ne, ya danganta daga zuciyar ɗan adam, yanayin yadda yawa ya yi aiki. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, zuwa gare shi, shi Allah, ilimin sanin yaushe za a yi tashin alƙiyama ake mai da shi. Duk duniya ba wanda ya san ranar da alƙiyama za ta tsaya. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar da za a yi alƙiyama ba. Ya dai faɗi alamomin tashin alƙiyama, kuma ya faɗi ranar da za ta kasance ranar Juma'a ne, amma ba ranar Alhamis ba ne, kuma ba Asabar ba ne, ba Lahadi ba ne, ba yau ba ne Litinin, ba Laraba ba ne, ba Talata ba. Wasu ma ce ranar Juma'a za a yi alƙiyama. Kun gane? An fara halittar duniyar nan ranar Lahadi, aka yi ƙasa.
Ranar Lahadi da ranar Litinin aka ƙare duka ƙasa da abin da ke cikinta. Aka zo ranar Laraba da Talata da Laraba da Alhamis, kwana nawa? Uku ko? Su kuma aka zo aka ƙarashe, aka halittar sama da ƙasa. Da aka halicci ƙasa Lahadi da Litinin, abin da ke ciki itatuwa da ruwa, su kuma aka yi su Talata da Laraba, kwana 4. Duk abin da ka gani a ƙasa da ƙasan bakwai kwana 4 aka yi. Saura kwana 2 ko? Saura Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6 ne. Eh, a kwana 6. Sai aka yi sama a ranar Alhamis da ranar Juma'a ka ƙare halittar komai. Annabi Adam a ranar Juma'a ka halicce shi a awa na ƙarshe nasa awa. Aka ƙare komai. To duniya ma za ta tashi ranar Juma'a. An ƙare ta ranar Juma'a, za ta tashi ranar Juma'a. Amma Juma'a nan ce mai zuwa? Eh? In ka ce a'a ba ita ba ce, baka da tabbas. In ka ce ita ce, baka da tabbas. Sai dai mu ce Allahu a'lam, amma dai ranar Juma'a ne. Shi yasa hadisi ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk daren Juma'a, dabbobi ba sa samun kwanciyar hankali. Hankalinsu a tashe yake, sai alfijiri ya keto, rana ta ɗaga daidai lokacin walha, sai su saki kari, to sai su tabbatar da ba za a yi wa ba, ba za a kiyama ba. Don Salma ce banda jinsi biyu, aljani da mutum ne ke tawa gamniya. Juma'an za ta zo amma baka san cewa yau za a yi, ka ma manta. Kun gane? Don haka alkiyama ba wanda ya san ranar da za a yi ta sai Allah. Za a yi ta ranar Juma'a, amma wace Juma'a ba a sani ba. Shi yasa mala'ika Jibrilu ya taɓa kawo ziyara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wurin manzon Allah, ya zo masa da siffa na ɗan adam. Shadidu bayadi siyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alaihi asaru safar, wa la ya'lamuhu minna ahad. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, wa wada'a kaffayhi ala fakhzayhi, fa qala: ya Muhammad, akhbirni an al-islam, akhbirni an al-iman, akhbirni an al-ihsan. Wa qala: akhbirni an as-sa'a. Sahabbai suka ce, Umar ɗan Khattab ya rawaito hadisin ne. Ya ce wata rana muna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istala alaina rajul, kwatsam sai wani mutum ya bayyana. Kun gane? Gurin a fili ne haka. Kawai sai suka ga wani mutum yanzu gashi kaman daga sama ya faɗo. Amma abin da ya ba su mamaki shine ɗan adam ɗan adam ne, dan mutum mutum ne, amma la yura alaihi asaru safar, babu kura. Kuma kai ka san eriyan Makka da Madina sahara ne, ya kamata matafiyi ne a ga kura a cikinsa, babu kura tare da shi. Kuma duka cikin al'ummar da suke zaune, wala ya arifuhu minna, babu mutum ɗaya da ya san shi, ba wanda ya san shi, kuma ba alamar tafiya tare da shi, balantana ka ce matafiyi ne. Ya zo da baƙin gashi, baƙi ƙirin, gashi fari tas. Ka san da baƙi da fari suna rawa, suna yin kyau ko? Don haka ya ce sai kuma yana saye da fararen kaya, ga baƙin gashi, fari tas. Da ya zo ga sahabbai duka, abin da ya ɗaure musu kai, shi ana zama haka ga manzo Allah zaune sallallahu alaihi wasallam, shi da ya zo sai ya sanya guwawunsa a jingine da guwawun manzo Allah, irin wannan zaman da za ka yi, ƙara lankwashe kafa ɗaya. Kaga manzo sallallahu yana zaune haka, shi ma da ya zo sai ya zama irin, sai ya haɗa guwawunsa da na manzo Allah haka. Kai, sai suka ce to, suna kallon juna, baƙo kuma. Kuma da ya zo abin da ya ba su mamaki sai ya ce, ya Muhammad. Kuma ya kamata a ce siffan shi na cikakken musulmi ya kamata ya ce ya Rasulullahi, amma sai ya ce ya Muhammad. Sai kowa ya kalli kowa, ya ce, ka bani labari me ake ce ma musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Ya ce ba ni labarin me ake cewa imani. Manzo sallallahu ya gaya masa rukunan imani guda nawa? Guda shida. Sai ƙara cewa Ba ni labari me ake cewa ihsani, kyautatawa. Musamman ya ce abinda ake nufi da kyautata shine ka bauta ma Allah kamar gashi tsaye a kanka da bulala. Za ka yi da kyau kamar an tsaya a kanka da bulala, kamar kana ganin shi. Haka ake son bautan Allah. Na huɗu sai ya ce, to ga yamin yaushe za a yi tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya murmushi, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya akan yaushe za a yi kiyama, waye ake tambaya? Shi manzo Allah. Sai ce ai bai fi mai tambayar sani ba. Ba kai da kake tambaya na ban fi ka sani ba ai ko yaushe za a yi alkiyama. Sai ce to baka san za a yaushe za a yi kiyama ba? Sai ce to ka gaya min alamomin tashin alkiyama. Sai ce an talidal ammata rabbata, shine aka ce kuyanga ta haifa uwar gijiyarsa, bawa ya haifi ubangidansa. Kaman ya aka ce kaman sarakuna, mutumin da yake sarki, ‘ya'ya ne ga bayi da ana nan ana tafiya, kawai sai a waye gari ‘ya'yan bayi su suke mulkin bayi, su suke mulkin wa ‘ya'yaye. Duniya a ci gaba kawai sai ka ji an ce wane ya zama gwamna, in ka bi silsilar sai ka ga bawa ne. Wane ya zama sarki, an ka bi silsilar asalin shi bawa ne. To in haka ya faru, alama ne na tashin alkiyama. Mutanen da suke bayi su dawo su ne shugabannin wa al'umma. Wata fassara malamai suka ce shine a wayi gari zuwa in kiyama ta kusa tashi, za ka ga ga ya budurwa zaune a cikin gida, uwarta ta tashi tana share mata ɗaki, tana kawo mata ruwan da za ta sha, tana yi mata abinci, tana mata gyare-gyare, komai tana yi. Kuma ga ta zaune ga uwarta tana aiki. Wata za ta gyara mata kaya, ta lillinke, ta gyara, ita tana zaune. Wannan alamu ne na tashin alkiyama. In kuka ga ya ce to sannan ya ce kuma wa an taral hufatal uratal arata ri'a sha yatatawaluna fil bunyan. Ya ce za ka ga mutanen da da ba san komai ba, aikin su kiwo ne a daji, suna bin shanu da awakai suna kiwo. Zuwa in duniya ta to zuwa ƙarshe, za su sayar da awakan da shanaye, za su shigo gari, za su sai gidaje, za su sai filaye, su dinga gina benaye masu tsawo. An gane? Wannan alamu ne na tashin wa alƙiyama. Za a dinga gasar gina benaye. In ka yi gini, wannan sai ce sai na yi wanda ya fi naka. Ji in ga an fara gasa na ƙawata ƙasa, ana yi sama, ana gini, alamu ne jawar salma na tashin alkiyama. An gane? Sai ya ce lokacin da ya gama yi masa haka, ya ce wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. Kawai falabisa maliya masu ma ce sai mutum ya tashi. In ji Umar da ke ruwaito hadisi, suna ganin mutumin ya tashi ya tafi. Yana tafiya suka neme shi ƙasar sama suka rasa, ya bata. An yi shiru ba wanda ya ce ƙara, kowa na tambayar zuciyarsa, kuma su suna jin nauyin su tambayar manzo Allah. Sai manzo sama ce musu, tunda ba za ku tambaya ba, ni bari in tambaye ku, a tadaruna mani sa'il? Kun san wanda ya zo ɗazun nan? Suka ce Allah wa rasulu a'lam, Allah da manzansa kada ya san kowaye, mu dai mun gan shi mutum ne amma ba ko ne wannan. Sai manzo sallama ya ce fa innahu Jibrilu, ai malaika Jibrilu ce. Kai, ai da mun gaisa shi. Sau da haka ashe dan Allah darajar ka tana zama ta Umar dan Khattab iri ɗaya da Umar dan Khattab, wanda ga shi ga mala'ika Jibrilu. Kuna ganewa? Sai wasu ma ce ai mala'ika Jibrilu ne, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ya koya muku yanda addinin ku yake. Wani ruwaya ya ce atakum yu'allimukum umura dinakum, ya zo ya sanar da ku yanda al'amuran addini suke, ya yake, ya musulunci yake, ya imani yake, ya kaza yake. Kenan daga cikin fikihun hadisin akwai mutumin da ya san abu sai ya tambaya ba don kanshi ba, don wani ba. Shi ne aka zo aka koyar. Daga ciki kuma ya koya musu ladabi yadda ake zama wa a gaban malami ana ɗaukan ba karatu. Kun gane? Saboda haka akwai ilmuka da dama, amma muhallin shahid kawo wannan hadisin shine akwai tambaya ɗaya da aka yi manzo Allah ya kasa ba da amsa. Ita ce me? Yaushe za a yi kiyama? Ya ce a'a, wannan kai ma da kake tambaya na ban fi ka sanin yaushe za a yi ta.
Shine a cikin suratul Fajr, afwan, suratul Nazi'at, Allah ta'ala ya ce menene? Na yas'alunaka, karanta mu.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Gaba fa.
فيم أنت من ذكراها.
Ƙara ɗaya.
إلى ربك منتهاها.
Yas'alunaka 'anis sa'a. Qurayshawa suna yi manzo Allah tambayar kure, sai su zo su zauna, sai a ce da su da Yahudawa, sai a ce ku je ku tambaye shi, tun da ya ce shi annabi ne, to yaushe kiyama za ta tsaya? Allah ya ce suna tambayar ka game da ranar da za a tashi duniya. Sai Allah ta'ala ya ce fima anta min zikra, kai karan kanka baka san wani lokaci ne za a yi ta ba, amma ilimin sanin ta ila rabbika muntahaha, ƙarshen ilimin sanin yaushe za a yi kiyama ya ƙare gurin Allah. Allah kada ya san ranar. Kuna ganewa? Don haka ilaihi, zuwa gurinsa ne, yuraddu ilmu sa'a, ake mai da sanin ilimin tashin alkiyama. Kenan mala'ika Jibrilu manzo Allah ya taba ganin sa a fili ko bai taba gani ba? Eh? Ya taba ganin sa, amma a siffa nawa? Eh? Na ɗan adam. Ya taba ganin sa a siffa na mala'ika yadda yake so biyu kacal. Kun ji? A siffansa na mala'ika Jibrilu, musamman ya taba ganin shi so biyu kacal. Na farko, lokacin da ya same shi a kogon Hira. Kun gane? Lokacin da aka fara saukar da Qur'ani, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan aya guda biyar su ne farkon abin da Allah ya fara saukarwa a Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi cikin kogo, mala'ika Jibril ya tarar da shi. Da ya same shi sai ya kama shi, wa dammahu ila sadri, ya kama shi ga kirjinsa ya matse shi, sai da yi gumi ya ce masa ikra, yi karatu. Manzo Allah sallallahu ya ce ma ana bi qari, ya ce ai ni ban iya karatu ba. Summa arsalahu, sai ya sake shi, ya ƙara kama shi ya matsa, sai da ya gumi ya ce yi karatu. Ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Sai da aka yi sau uku. A na uku sai mala'ika Jibril ya ce masa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, kai karatu kana farawa da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da yadda ake rubutu da alƙalami. Allah ne ya koya mutum yadda zai yi rubutu. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ya sanar da mutum abin da da can baka sani ba, Allah ya sanar da kai. An gane? Har zuwa ayoyi guda biyar. Bayan ya gama faɗa masa haka sai ya to manzo Allah ya ce ya gani mala'ika Jibrilu a siffarsa, ya ce amma da ya gansa fika-fikinsa, yana da fika-fiki guda 600. Kun ji? Fika-fiki guda 600. Fiffikensa guda ɗaya ya dangane ƙarshen duniya. Kamar yanzu misali, littafin nan idan yana haka na tare shi, kaga bai samu yawa ba, amma sai in ka sake shi filin, sai in ya ga filin zai iya saki. Da haka da ya yi haka, fika-fikinsa ya dangane duniya, bai gama saki ba, duk ko ina ya dangane. Salma ya ce haka ya gan shi. An gane? Shi ne ya ce laqad ra'ahu nazlatan ukhra ko? Allah ta'ala ce ya gan shi. Lokacin da ya gansa, fika-fikinsa sun dangane sasannin kudu da yamma da gabas da arewaci, kuma yana da fika-fiki 600. Yasa Allah ya ce alhamdulillahi fatiras samawati wal ard ja'ilil mala'ika uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ta'ala godiya ta tabbata a gare shi wanda ya kaga halittar sammai bakwai, ya zaɓi mala'iku, ya zaɓa cikin mutane manzanni, Kuma ya zaɓa a cikin mutane ne manzanni, ya zaɓa a cikin mala'iku manzanni. Mala'ika Jibrilu a cikin mala'iku matsayin manzo Allah yake a cikin mutane. Kun gane? Yadda manzon sama yake manzo, haka shi ma manzo ne a cikin wa? Mala'iku. Ya zaɓi mala'ika Jibrilu. Allah ya ce a cikin mala'ikunsa, uli ajnihati, mala'iku suna da fika-fiki, suna da fika-fiki. Sai Allah ya ce masu na akwai mala'ikan da fika-fikinsa guda biyu ne. Wannan na nuna maka mala'iku wasu sun fi wasu girma, wasu manyan wasu ne. Akwai wanda ya gansu ana ranka ya daɗe sa, irin su mala'ika Jibrilu, irin su Asarafilu masu hura cikin ƙaho, irin su malakul mautu, irin su Ridwan mala'ikan gidan aljanna, irin su Maliku mala'ikan gidan wuta. An gane? Wa'annan su ne manyan mala'ikun Allah. Akwai wanda suna da fika-fiki huɗu, akwai masu fika-fiki shida, akwai masu uku. Kun gane? Sai Allah ta'ala ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na ƙarawa cikin halitta abin da ya ga dama. Shine manzo Allah su sama ya ce mala'ika Jibrilu ake nufi, yana da fika-fiki 600. Wani mala'ika guda biyu ne gare shi, amma shi 600 gare shi, alaihi salam. Kuna ganewa? Da haka musamman ya gan shi a ai shi yasa lokacin da ya gan shi ganin farko ya tsorata, ya firgita, ya dawo gida gurin matarsa, wace ce? Khadija. Ya zo gida yana cewa zammiluni, dassiruni, ki lulluɓe ni, ki rufe ni da bargo. Yana cikin ainihin makarkata. Lokacin da ta ɗauko ina irin katon bargon nan wanda ake siyowa a Saudiya, ake kawo shi daga ƙasar Laraba kamar Libya, kamar Algeria, manyan bargo, in sanyi ake aka ɗora mashi sai ka fara gumi. Ya ce a ɗora masa. Da na Khadija ta lulluɓe shi, tana cewa me ya faru ne? Yana ruwan makarkata. Ta ce ka kwantar da hankalinka, Ubangijinka ba zai tozartar da kai ba. Kai mutum ne mai sadar da zumunci, kana da kyauta, kana da mutunci, don haka kwantar da hankalinka. Haka ake son mace ta gari. Ka je ofis an bata ma rai, ka samu matsala, in ka zo a gida a kwantar maka dawa. Amma wani wallahi ba shigo a gida sai mata shi ta bacci, ta zama yar sandan bakin gate. Kun gane? Na akwai mutumin da ya ce mun, wallahi malam, ka ga na dawo ɗin nan? Ya ce na rantse da Allah ba na so in tsaya sai na magariba na yi isha'i sannan in je gida saboda tashin hankali. Wallahi kalma da kalma. Kai na amfani ne wannan mata. Eh, tun ya sha yin wahala daga ofis, wala Allah ma an zage shi, in wurin neman na masara ne an yi mai, wani ma an naushe shi, kuma ya dawo gida samu ba haka. Da haka na Khadija ba haka take ba. Ta rufasar da manzon tana kwantar mai da hankali. Da ta ga ta ce masa ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai taɓa kai da mutumin kirki ba, abin da zai faru da kai. Yana lulluɓen nan sai kawai ya ji saman ɗakin su kuma wannan abun da ya gani ya tsorata, sai gashi kuma ya biyo shi a saman ɗaki yana cewa ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Shi yasa aka ce nabiyyun bi iqra'a wa rasulun bil mudassir. An gane? Ya ce ya kai wanda ya lulluɓa da mayafi, ai zama bai ganka ba, tashi ka zama manzo, ka ci gaba da gargaɗin mutane. Ya zama annabi da ikira, sai ya zama manzo da me? Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur la tamnun tastaksir. Yace ya kai wanda ya lulluɓa da bargo, kum miƙe tsaye, babu kasala, fa anzir, yi ma mutane wa'azi, ka ja hankalinsu. Wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka Allah ta'ala ya gama zaɓenka, kai ne annabin ƙarshen zamani, ka girmama Allah. Wa siyabaka fatahhir, tufafin ka tsarkake su, zuciyarka ta zama tsafurin bautarwa Allah. Sannan kuma wa rujiza, gumaka su Lata su Uzza, yi bol da su, ka kaurace musu, ba alloli ba ne. Wala tamnun tastaksir, kar ka zo ka ba mutum kyauta kuma daga baya kana son wannan kyautar ta dawo da wani abu. Kamar irin kyautar nan da ake a ofis, na ƙasa sai su ba famsec ko director, kai masa lokacin sallah yayi Sai a kai masa rago 20 a cikin Hilux. Wani minista ne, wani daga wuri kaza, kawai sai ya ce gashi an kama kyautar rago 20. Wannan kyautar da aka kai, ana son nan da wani lokaci ya tura masa cewa yana so ka ba wani appointment letter, ka ba da kaza kaza. Kaga kyauta ne yayi, amma yana son me ta janyo masa wani abu amfani. To irin wannan kyauta musulunci baya son ta. In za ka ba mutum abu, ka ba shi don Allah, ba ka ba shi ba kana sauraron ya baka. In bai baka ba sai ka zage shi. Da ya ba shi wannan ragunan sallah, har aka yi wata 5 shiru, ya dan tura magana, yan takardunsu ba su gani ba, sai ya fara zagi shi a majalisa: ai mutumin banza ne, ai wannan minista, ai kaza. Da Allah, shi ne mai laifi ko minista? Kun gane? Don haka lokacin da aka faɗi haka, sai na Khadija ta taka musulma ta ce masa, ka kwantar da hankalinka. Tashi. Bayan ya miƙe, ta ce, ka zo mu je wurin uncle ɗina, kawunta, masanin Attaura ne da Injila, ya karanta cikin Attaura da Injila wannan abun da ya faru da kai, mu je kai mai bayani, zai iya ganewa ko me. Saboda suna zuwa da Nana Khadija wurin kawun nata, an salma ya masa bayani irin yadda ya gani da yadda aka yi. Sai ya ce, ina dai ma ina raye kuma ina matashi mai jini a jika a lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Ya ce, a mukhrijiyahum? Yanzu Qurayshawa yadda suke sona, suna ce min Muhammadun Amin, duk inda ya wuce kamar a lashe shi, za a kore ni daga garin haihuwa na Maka. Sai Naufal ya ce masa, Naufal ya ce, ai wallahi babu ɗan adam ɗin da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi ƙiyayya da shi, bal ma wani za a kashe shi, wani kuma a kore sa. Don haka Qurayshawa za su kore ka daga garinka. Mun karanta a cikin Attaura da Injila kai ne annabin ƙarshen zamani, za a kore ka. Inda ina da ƙarfi kuma ina raye, da na taimake ka. Kun gane? To daga nan kuma sai al'amari ya canza, musamman sai ya zama mai shine annabin ƙarshen wa zamani. Da kaga ya ga mala'ika a ido da ido, kuma ya gansa gani na farko a ƙasa, kuma ya gansa a sama, inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'awa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basar wa ma taga, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ta'ala ya ce ya gansa karo na biyu a can wurin Magariyar Tikewa, inda ba a wucewa, headline ne, an ja layi, ba a wuce, ko mala'ika Jibril baya wuce wurin. Da ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama, da aka kai gurin sai ya ce, ya Rasulullah, ya Muhammad, ya ce, na ce to mu iya nan muke tsaya, mala'iku iya nan ne headline inda ake tsayawa. Manzo Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam, ya je ya gana da Allah. Da ya ga mala'ika Jibril cikakkiyar siffarsa a sama. A lokacin da ya je ya gana da Allah, Allah ya bashi sallolin da muke guda nawa? Guda biyar. Na yi bayani a baya, ba sai na maimaita shi. Kuna ganewa? To kaga ya gan shi har kala nawa? Sau biyu. Kenan ana iya a ga mala'ika a siffan mala'ika, amma ba mai ganin sa sai wanda an manzo. Duk wanda ya ce ma ya ga mala'ika yanda yake a matsayin mala'ika kuma shi ba annabi ba ne, ƙarya yake. Amma ana ganin mala'ika a siffa na ɗan adam ko ba kai annabi ba. Yanzu dai manzo Allah sallallahu ya ga mala'ika Jibrilu a siffa na ɗan adam, fari kyakkyawa, mai fararen kaya, mai bakin gashi. Shi kadai ya gani? Har da suwa? Har da su Umar sun gani. Ga wani hadisi can a cikin Riyadus Salihin, wani mutum ya je daga ƙauyensu zai kai ma ɗan uwansa ziyara a ƙauye, ya sa ruwa a buta, ya kama hanya yana tafiya. Ashe Allah ta'ala ya gan shi, ya haɗa ɗan guzurinsa kawai dan ɗan ya shi ya kai da ɗan uwansa. Yana kan hanya, fa adrajahu malakun, sai Allah ya tura masa da mala'ika a siffar ɗan adam. Mutum ne baka taɓa ganin shi ba, kawai sai kira sunanka. Sai na ce masa rini, kuma kai kadai a hanya a daji, kuma ka tabbatar da mutum ne, kuma kai ka san bai taɓa sanin ka ba duniya da lahira, kuma ya kira sunanka, kana lafiya, ya al'amura? To kaga dai zaka dinga karɓa masa, amma kana kallon gefen shi.
Gani mutum mutumi ne ko aljani ne. Da haka yana ganin sai ya ambaci sunansa, ya ce wani, ya ce na'am. Ina za ka? Ya ce wallahi zan je ziyara ne can ƙauyen. Lafiya? Ya ce a wani ɗan uwana ne, zan je in gaishe da shi. Ko wani kasuwanci da hukunna? Ya ce ko wani abu da za ka karɓa? Ya ce kawai saboda Allah zan je in gaishe shi. Sai ce haka ne? Ya ce zai tafi. Sai ce ka gane ni? Ce ya ce ni ba mutum ba ne, ni mala'ika ne, ban taɓa sauka ba a ƙasa, yau ne Allah ya turo ni wurinka. Allah ya ce in gaya maka ya baka aljanna sakamakon tafiya da za ka yi sadar da zumunci, ka gaida ɗan uwanka, ba dan ya baka wani abu ba, dan ka karɓi wani abu, dan sadar zumunci kadai ka fito. Allah ya ce a gaya ma an gafarta masa zunubanka. Mu ko yanzu in za ka je sai ka fara tunanin me za ka kai. In shi ya zo, shi ma ya zo kwana biyu ku zai ce jibi zan tafi ba. Ya ce jibi zan tafi me? Jibi me? Yau muna Litinin, jibi Laraba ko? Yau gobe Talata. Bai ga alamun ka ɗan shigo da waɗansu 'yan kaya a cikin gidan ba. Kai, ranar Laraban, ranar Alhamis din, tun da sassafe ranar Laraba sai ce ina ga na fasa tafiyar da sai na kai Juma'a. Ina bai ga alamun za ka ba shi wani abu ba. Kai ma daga jin an ji maganan cewa bako ya zo, an kira ka daga ofis, wani mutum ya zo ya ce kaza kaza, daga ina, yaushe, to ya aka yi? Sai ka fara tambayoyi, sai rai ya ɓaci. Saboda haka in ɗan uwanka ya zo gurinka, ka karɓe shi hannu biyu, ba ka san me Allah zai maka. In za ka je wurin ɗan uwanka, ka je saboda Allah, ko kana da abun da za ka bashi ko baka da abun da za ka bashi, kai dai ka je sadar da zumunci, shi Allah yana da abun da zai baka. Don haka wa ma takhruju min thamaratin, kaga wannan ilimin sanin alkiyama ya zama gaibi ke, tunda ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah, ya zama gaibi. Ga wani gaibi a gaba kuma, shine wa ma takhruju min thamaratin, duk abinda yake fitowa na 'ya'yan itatuwa. Ka san 'ya'yan itace akwai wanda fashewa yake yi, eh? Yana da kwamsa, yana da ɓawo. Kamar me? Mai yanzu misali auduga, ka san haka take, in ta zo lokacin ta yi sai ta fashe, sai wannan ɗan sai wani abu ya fito. Kun gane? To ba ita kaɗai ba, in ka ɗauko irin su me sunanta ko giginya ce ko menene, akwai 'ya'yan itatuwan da za ka su suna da wani abu a lulluɓe, in sun gama nuna sai su fashe, sai ɗan ya fita. Kun gane? To su ne samarat. Duk 'ya'yan itatuwa Allah ne kaɗai ya san lokacin da suke fashewa ɗan ya fita. Kana da gonan auduga da za ka zauna ka tasa ta a gaba, ba za ka iya ka gano lokacin da take girma ba, balantana ka san ranar da za ta fashe. Wannan yana hannun wa? Yana hannun Allah. Kaga shi ma ilimi ne na gaibi. Kun gane? To babu wani ɗan ice da zai fashe ya fito a ce Allah ya san lokacin da zai fashe, ranar da zai fashe. Wa ma ta'milu min untha wala tad'u illa bi ilmi. Babu wata mace, macen ta mutum ko ta aljan ko ta dabba ko kiyashi, da za ta ɗauki ciki face Allah ya san lokacin da za ta ɗauki cikin kuma mai ta ɗauka. Wala ta ɗau, kuma babu ranar da za ta haihu face Allah ya san wace rana ne za ta haihu. Saboda haka da samun ciki da haihuwa yana hannun wa? Ku bar ma Allah shi, yana hannun Allah. Shi ya san lokacin da mace take ɗaukar ciki, shi ya san kuma lokacin da za ta haihu. Kuna ganewa? Wa yawma yunadihim, ranar da Allah ta'ala zai kira su ainihin kafirai da suka bauta ma Lata da Uzza, sai Allah ya ce aina shuraka'i, kun je kun bauta ma gumaka, a yau kiyama ta tsaya, ina abokanan tarayya da kuka haɗa ni da su, ina suke? Aina shuraka'i? Qalu azannaka, suka ce ya Allah, muna sanar da kai, ma minna min shahid, a wannan tsayuwa da ake da ita a yau a gabanka, babu ɗaya daga cikin wanda ya isa ya kawo shaida cewa akwai wani Allah in ba kai ba. Kaga bai yi amfani ba kuma yau. Yanzu sun saki kari malam, sun gane cewa akwai matsala.
Suka ce wallahi muna sanar da kai Allah, ba wanda ya isa yau daga cikin mu ya isa ya ce akwai wani Allah in ba kai ba. Kuna ganewa? Wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl. Abinda suke roƙo suke bauta koma bayan Allah, dalla anhum, ya ɓace da gare su, sun neme shi sama da ƙasa sun rasa. Kun gane? Duk abinda suka yi bauta koma bayan Allah, a ranar kiyama sai mutum ya lalabi dan gunkin sai ya rasa. Dalla anhum. Har Annabi Isa wanda Kiristoci suka yi bauta da mamarsa Maryamu, suka ce Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah. Trinity kenan. Eh, God of the ne Father. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce tsantsan kafirai ne, suna mutuwa za su shiga wuta. Wa ma min ilahu illa ilahun wahid. Babu wani Allah face Allah ɗaya ne kawai yana sama. To su ne yan an zo sai su nemi abin da suka bauta, su neme shi sama da ƙasa su rasa. Suna neman Annabi Isa, Annabi Isa Allah zai ce masa, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai Isa, kai ne ka ce mutane da kai da mamanka abotan ku ku Allah ne? Annabi Isa ya ce qala subhanaka, wane ni, tsarki ya tabbata a gare ka, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai ina ba da haka tuni ka sani Allah, ta'lamu ma fi nafsi, kafin na yi magana abin da ke raina ma ka sani. Wala a'lamu ma fi nafsi, amma ni ban san ma me ke ranka ba ya Allah. Da haka Allah ni ban faɗa ba. Kaga shi ma ya gudu. Kuna ganewa? Da haka duk abin da aka bautansa in dai ba Allah ba ne, a ranar alkiyama sai Allah ta'ala ya yi ƙalubalance shi, sai sun tabbatar da ba alloli ba ne. Sai su ce ma kanu yad'una kenan min qablu wa zannu. Kaga zannu aka ce, wannan zannu din ba ana nufin zato ba ne, ana nufin yaƙini ne. Haka Qur'ani yake. Zaton da ake nufi ai wa aikanu wa zannu annahum ma wa zannu ma lahum min mahis, ana nufin wa aikanu sun tabbatar da cewa ma lahum min mahis, yau ba su da wata mafaka, ba inda za su laɓe. Don haka suka saki kari suka ce eh, babu wani ne abin bauta sai kai. Tauhidin nan da suka yi a yau na kaɗaita Allah shi kaɗai, a yau kiyama zai amfane su? Kenan akwai ranar da mutum zai ce Allah shi kaɗai ne, a ce ba a so. Yanzu ana cewa ka yadda ka ki yadda. To kiyama na tsaya mutum zai ce na yadda Allah kai kaɗai ne, Allah ya ce ina, ai an gama. Sai Allah ta'ala ya ce
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Na'am.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Haka.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه ونأى بجانبه وإن مسه الشر فذو دعاء عريض.
Haka. Na'am, wa iza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Yaqulu ta'ala la yamallu al-insanu min du'a'i rabbih bil khair. Dan adam, Allah ya ce la yas'amu al-insanu min du'a'il khair. In dai wurin roƙon a samu dala ne, kuna ji, a samu dala, a samu babban gida da katuwar moto, Allah ya ce ɗan adam ba shi gajiya wurin roƙon Allah ya ba shi dala, Allah ya ba shi kuɗi. An gani?
Amma a wurin roƙon aljanna ba, dan Allah kai ma ka tuna yadda kake roƙon ka samu duniyan nan, haka kake roƙo ka samu lahiran nan. Dan adam baya gajiya wurin roƙon Allah ya bashi alherin duniya. Haka Allah ya ce wa in masahu sharru, yana ta roƙon Allah ya kawo mai albarka, amma idan talauci ya same shi, haka ranar da ya shiga talauci ko kuma bala'i na rashin lafiya ya same shi, ko ya shiga wani bala'i na sharrin duniya, an gane, ya ce fa ya usun qanut, sai ya yanke ƙauna daga Allah. Da ya riƙe Allah na ta roƙon Allah, ana ta bashi, yana jin daɗi, amma duk ranar da talauci ya same shi, da ya ɗan shiga shekara 2 babu, sai ya fara ganin cewa ka anya dai ma wani anya mu ba ƙarshen mu bari talauci ya ƙare ya yanke cibiya, anya ma za mu samu, anya ma kaza kaza. Kuna ganewa? Dan sai ya ji cewa haka ɗan adam yake kanutun, sai ya gaji ya ma daina bautan Allah, ya daina ma addu'a, ya saki kari. Kuma jarabawa ne, da talauci da arziki da alkhairi, dukkan Allah na jarabtar ɗan adam ne. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitina. Allah ya ce za mu jarabce ku a gidan duniyan nan, a zubo maka dukiya a ga me za ka yi, ya zama fitina gare ka. Za a jarabce ka da shegen talauci, ba ka iya ka sai mudun shinkafa sai ka sha wahala. Wani kuma yana kwancinsa kawai wayarsa tana neman ta fashe saboda me? Alert take shigowa. Wani kuma da kyar yake samu ya iya sayan loka. Dukkan su Allah ya ce muna yi muku haka ne don mu gwada ku. Kowanne Allah ya maka jarabawa ne. Kun gane? Wala in azaqnahu rahmatan minna, lokacin da ɗan adam muka ɗanɗana masa wata rahama, ni'ima daga wurinmu na arziki, min ba'di darra, da in mutum na cikin talauci ba, kullum za ka gan shi a sahun gaba a masallaci, ya riƙe katuwar tanza na astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, sahun gaba baya wuce shi. Shine Allah ta'ala ya ce in ya shiga talauci, an gane ko, bayan da yana cikin talauci yana roƙon Allah, amma in rahama ta same shi bayan yana cikin wannan talauci, masatu la yaqulanna hazali, kawai malam sai ya mance da masallaci. Da ya zama director, ya zama famsek, da yana saukowa a masallacin office ana sallah da shi, kawai yanzu sai a nemi shi a rasa, sai ya samu sallah ya sa a can cikin office. Wai yanzu shi ya girma, ya fi ƙarfin ya haɗa kafaɗa da sauran staff ana sallah tare da shi. Da haka mafi aksari directors ɗin nan da kuma famsek ɗin nan, kawai mutum a office ɗin shi yake sallah. Da kuma da shi ake a masallaci, har ma yana ce mana limamin su na office a dinga fasa mu addu'a, ina nan gaba. Amma da ya haye sama, Allah ta'ala ya ce ne sai ce hazali, sai ce ai na daɗe a wannan matakin, a tun yaushe ya kamata a ce na zama director, ya kamata daɗewa na kai famsek. Kun gani? Saboda haka sai ya fara wasu bayanai, ce wannan ni'ima dama ya kamata tun can dama na kai wurin, ba wai yanzu ba ne. Da haka yanzu wanda yake gaisawa da su sai ya rage gaisawa da su, yana ofis ɗin shi, sallan ma sai ya ga dama ya yi tare da mutane. Hazali ce wannan nawa ne, wa ma azunnu sa'a. In an ka samu ƙwararren abin nan deputy director, shi ne ke ba su sallah dama a ofis, yana ɗan ƙoƙari sosai a addini. Kwana 2 ɗan leƙa ce na ka daɗe sa, kwana 2 ba ma ganin ka masallaci, ya yi ƙoƙari kenan. Kaga ya ɗan yi masa wa'azi cikin hikima ko? Sai ce masa wa ma azunnu sa'atu qa'ima, sai ce ba na tsammanin cewa fa wannan al'amari da nake cikin shi zai kauce. Ce kiyaman ma sai ya fara shakka a kanta. Kana ganin kiyama za ta tsaya ne? Kun gane? Shi ne Allah ta'ala ce in na da ni shiga wadata har tashin alkiyama ma yana manta da shi. Ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na tsammanin za a tashi kiyama. Kai sai ya ce wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Ya ce kai ko da ma da gaske ne dai za a mutu za a tashi, yanda ka ga a nan duniya muna saman ku, ko a lahira ma muna saman ku ne.
Na mutu ko a gurin Allah, inda hu lil husna, Allah zai bani gidan aljanna ka ta fara guri mai kyau. Haka zai faɗa. Kun gane? Sai Allah ya ce to ka bar shi. Falanu nabbi annal lazina kafaru, duk wanda suka ja baya daga Allah, balantana wanda suka yi kafirci, Allah ya ce za mu ba su labari a ranar alkiyamar da yake cewa a ranar za mu ba da labari filla filla bima amilu, akan abin da suka aikata. Da kana sallah a jam'i ka daina, za a gaya maka. Eh, wala naziqannahum min azabin galis. Allah ya ce ni ko zan ɗanɗana masa min azab, daga wata irin azaba galis mai kauri. Kaga ko duk lokacin da aka ce za a yi maka azaba mai kauri, azaba ko babu sauƙi, akwai matsala. Sai Allah ta'ala ya ce wa iza an'amna 'alal insan, dama wannan ɗabi'a ɗan adam. Allah ya ce ɗan adam yana cikin talauci, in muka yi masa ni'ima ya shiga wadata, a arada, sai ya fara bijirewa. Kun gane? Sai ya fara bijirewa daga bin Allah, ya rage ainihin istighfari, bai da lokacin yin sallah cikin jam'i, sai ya fara komawa baya, sai ya fara bijirewa. A arada. Na biyu, kun san abin da zai fara yi? Wa na'abi janibi, sai ya fara ɗaga kafaɗa. Shine kalma da kalma Allah ya kawo. Jam shine gefe nan, sasannin mutum, gefen mutum. Wani a sai ya dinga ɗan haka. Ya zuwa ofis kana magana ɗan yi haka. Kana tafiya kwas kwas kwas. In ya wuce za ka ce ranka da nisa, ranka da nisa, yana wucewa ya banza da kai yana taku haka. Kun gane? Wallahi haka Allah ya faɗa. Kalma da kalma. Wani ame bi janibi. Da ya ga yaron sa matsayi sai dinga ɗaga kafaɗa. An gane? Sau da ya wuce masa, ya wuce class naka. Wani abi janibi. Amma wa iza massahu sharru. Ana nan, ana nan sai a ce an binciko, EFCC ta binciko file ɗin shi. Akwai matsala. Sai ya fara lalaban waɗannan da yake renawa ofis. Ku sauri wannan file ɗin, ka kwashe wannan takardu? An ce yau za a zo bincike. Ka canza system ɗin. Yanzu ya dawo, da shi yake neman shi a waya, kira shi sau 10 baya ɗauka. Yanzu kuma sai ya ga ranka ya daɗe sa shi yake kiransa. Wani, eh, kana ina ne? Oga, ina gida. To za ka iya zuwa ko dai in zo? Saboda akwai matsala. Sai a ranka ya daɗe sa bari in zo. Sai ya je. Amma ai ka ji abin da ke faruwa, menene? Ai ban duba list ba. Baka ji EFCC sun fara bincike ba? Muna sa tsammani sati mai zuwa ranar Monday za su kawo ziyara ofis ɗin. Da haka abu kaza a gyara, abu kaza a gyara. Shine Allah ta'ala ya ce da yana daga kafaɗa, wa iza massahu sharru, in bala'i ya same shi kuma, fa zu du'ain arid, idan ya zauna masallaci ya dinga jin tamza. Du'ain arid shine doguwar addu'a mai faɗi. Ya ce shay'un ard, ardu shine abu mai faɗi. Zai yi addu'a tun safe, in ya zauna masallaci sai ya yi latti zuwa ofis. Da ba a jam'i da shi, ina gaya maka da an fara cewa EFCC na neman sa, kafin ku zo masallaci ofis ya riga ku. Kuma za a yi sallah a bar shi a gurin.